Zai ji daɗin haɗuwa inda muna da zawiyoyi da yawa, ga na sauka ne, ga na son fo, ga na son sani. Allah tabaraka wa ta'ala ne ya ce mu haɗu a nan dukan mu saboda baƙonmu, ɗan uwanmu wanda zai kama da ziyara, Dr. Idris Usman Hadejia, National Coordinator na Qafilat Mahabba, ƙarƙashin Maulana Professor Ibrahim Ahmad Bakar Sa'id, ya kama na ziyara a wannan zawiya taku mai albarka. Muna marhaba lale da zuwan dakta wannan zawiya mai albarka. A madadin mutanen Dutsen Alhaji da sauran yan uwa gabaki ɗaya wanda za su kalle mu a kafofin yada labarai duka, mai maka barka da zuwa wannan zawiya ta mai albarka. A insha Allah, saboda neman albarka ne ba tare da ɓata lokaci za mu buɗe taro da addu'a tukuna. Insha Allah za mu nemi shi limamin wannan zawiya Mujahid Muhammad Musa da buɗe wannan taro da addu'a. Sallu ala nabi karim. Fatiha, Fatiha. Fatiha. Insha Allah akwai karatun wani babu ne da ta yi lacca. A maudu'in laccan da dakta zai tattauna mana kai, na san duk abin da muka ɗauko muka miƙa wa dakta, alhamdulillah shi mai tattaunawa ne a kanta, tunda na san tsohon lecturer ne, ko ce lecturer ne ba wasu tsohon mutum. Dakta wanda ke kallon kafafun labarai, yaɗa labarai, social media, ya san Dakta Idris Hadejia. Kamar yadda muke sanarwa jiya da muke gaya wa cewa Allah ya sa ta Idris ya zo shi Idris ya Bauchi ne ke cewa a'a ba na Bauchi ba, wanda muka sani. Wannan dakta ne na mu wanda muka sani ba wancan da Bauchi ba. Saboda haka insha Allah an zaɓi maudu'in tattaunawa insha Allah kamar abin da ya shafi shirye-shiryen watan Ramadana da kuma ita yadda ya kamata mu kasance a watan Ramadana da kuma a cikin watan Ramadana, da kuma shi ma abin da zai kara gaba da tunda kasan bayan Allah in suka zo suka kalli mutane sun san menene cutar su. Kamar dakta ne likita, in ka je wajen likita a asibiti, in ya kalle ka ya buɗe idon da ya san me ke damu ka. Na san dakta ya riga da ya kalle mu ya san abin da ke damu. Ko mun zaɓi wannan maudu'i ne kula da munasaba da muke tafiya muke fuskanta insha Allah kan munasaba ta.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Alhamdulillah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على النبي الكريم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى. ويا رب يا من جنده الدهر غالبا ولو ضعفت آراؤهم يا مؤملا، لك الحمد والشكر المسرمد دائما، ولم يخش من يلجأ إليك توكلا. أما بعد، shugabanni na wannan unguwa Dutsen Alhaji, shegunnai na zawiyoyi da suka taru a wannan muhalli, a babban limaminmu da ɗan uwana ko malamina Malam Yunus sarkin tawadu, da dukkan ɗan uwa mahalarta, kowa da sunansa da matsayinsa, masoya sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ina gaishe mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun gode wa Allah, yau ina tsammanin zai zama kamar 8 ga watan Sha'ban ko? A wannan shekara ta 1446, wanda ya yi daidai da 7 ga watan Fabrairu shekara ta 2025 miladiya. Alhamdulillah, mun gode wa Allah da haɗuwa da ‘yan uwa a wannan zawiya mai albarka.
Zan iya cewa a wannan zawiyar tana ɗaya daga cikin zawiyoyi da na ziyarta a garin Abuja waɗanda suka zama abubuwan alfahari matuƙa da gaske. Idan ka shigo cikin zawiyar ba za ka yi tsammanin ma a bariki kake ba, za ka yi tsammanin kana cikin menene zancen ƙasa ta ‘yan uwa ahalin layi sosai, musamman yadda muka gudanar da zikirin Juma'a kuma muka idar da sallah, aka zo aka ƙara gudanar da zikiri na tambarin Harazimiya mai ƙayatarwa, mai rasa zuciya. Kai ka yi tsammanin a cikin tsakiyar Kano muke Hausawa. To Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Haɗuwar mu kawai mai zikirin Juma'a ita kaɗai ba ƙaramar baiwa ba ce. Ana cikin zikiri, ‘yan uwa, kowa ya shiga cikin yanayi. Ni na manta ni wane ne, kai ka manta kai wane ne, dukkanmu mun manta kowane irin shagali na rayuwa, mun manta kowane irin nishaɗi na rayuwa. Yanzu kawai ba komai a gabanmu illallah, sai Allah. Shine abin da muke ta maimaitawa, la ilaha illallah. Komai ka sani a yanzu mun ɗauke shi kishiya ne, ba ma tare da shi, Allah kadai muke tare da shi. Wannan yanayi da shi ne ake hawa kowane irin mukami. Yau dai ya ishi mai hankali yadda al'ummar nan suke shiga yanayi cikin faɗin la ilaha illallah. Ka ga babba da yaro, kowa ya shiga cikin wani hali ba don wani abu ba, kawai ana faɗar Allah. Tun ina da yaƙini ƙwaƙwalwar duk wani mai hankali ba za ta iya kallon wanda la ilaha illallah take sa masa nishaɗi ya kira wannan mutumin da kafiri ba. Ƙwaƙwalwar duk mai hankali, bayan sallah, bayan azumi, bayan kowace ibada, idan da yau za ka zo unguwar nan kafin magariba, kacewa mai keke napep ko kacewa mai okada, mai mashin, kace ɗauke ni kai ni masallacin ƴan la ilaha illallah. Akwai wani masallaci da ba na ƴan la ilaha illallah ba? Ba wani masallaci da ba na ƴan la ilaha illallah ba. Don ba wani masallaci da za a yi sallah ba a ce ashhadu an la ilaha illallah ba. Amma inda za ka cewa mai keke napep ko okada, ka ce masa ka yi ni masallacin ƴan la ilaha illallah, in akwai masallaci a bakin titi zuwa nan ko guda 1000 ne, nan zai kawo ka. Kuma ko baya san abu kai, ko ba musulmi ba ne, in dai ka ce masallacin ƴan la ilaha illallah to nan zai kawo ka. Saboda duniya ta yadda ma'abota su yi wannan haɗuwa, an yarda da su ma'abota la ilaha illallah ne. Shi Maulana Shaka Tijani, Allah ya saka masa da alkhairi, kullum idan ba Tijani ya cire auradin Shehu Tijjani a cikin rayuwarsa, to zai samu kansa lami kawai. Lazimi ne kadai na safe ko na yamma, idan baka yi ba ka dinga jin jikinka wani iri, kana ji a jikinka cewa lallai akwai wani abu muhimmi da baka gabatar ba. Ballantana kuma haɗuwar mutane sa ambaci Allah. Ni ina faɗa wa jama'a da yawa, ko mutum baya Tijjaniya ko baya ɗariƙa, ko ba za ka shigo da'irarsa a yi zikiri ba, in ka ga suna yi ka zauna ko a gefe ne kana kallon su, wannan kada ya ishe ka arziki. Ko a gefe ka zauna kana kallon su, da sharaɗin za ka zauna kana kallon su kana mai ƙaunarsu ba mai ƙinsu ba, to duk albarkar da suke samu A cikin haɗuwarsu kai ma za ka same ta. Mun san ingantaccen hadisi na al-Imam al-Bukhari daga Abu Huraira, Imam Muslim daga Abu Huraira, al-Imam al-Bazzar daga Anas ibn Malik da lafazi mabambanci. Wata riwayar inna lillahi saraya min al-mala'ikati sayyahin yaltamisuna majalis az-zikri fa idza wajadu qauman yazkuruna Allah ta'ala tanadaw halummu ila hajatikum fayahuffunahum bi ajnihatihim ila as-sama'i ad-dunya falamma faragu arju ila as-sama'i fayas'alukum rabbul izza kayfa taraktum ibadi qalu taraknahum yu'allimunaka wa yastaghfirunaka wa yukabbirunaka wa yahmidunaka wa fi riwaya ibn al-Bazzar wa yusalluna ala nabiyyika qala Allah ta'ala hal ra'awni qalu la wallahi ya rabbi ma ra'awka qala kayfa law ra'awni qalu wallahi ya rabbi law ra'awka kanu ashadda laka ibadatan qala madha yas'alunani qalu yas'alunaka al-janna qala hal ra'aw jannati qalu la wallahi ya rabbi ma ra'awha qala kayfa law ra'awha qalu wallahi ya rabbi law ra'awha kanu ashadda ilayha hirsan qala mimma yastajirunani qalu yastajirunaka an-nar qala hal ra'aw nari qalu la wallahi ya rabbi ma ra'awha qala kayfa law ra'aw nari qalu wallahi ya rabbi law ra'awha kanu ashadda minha firara فيقول الله تعالى فأشهدكم يا ملائكتي أني قد غفرت لهم فيقول ملك من الملائكة يا ربي فيهم رجل قطاع مر فجلس معهم قال الله تعالى فيه غفرت فإنكم الجلساء لا يشقى بهم جليسهم. Wannan ruwayar ko ba ka da wata dalili a cikin hanyar bayan Allah a ce iya wannan ruwayar ce kadai abin da ka riƙe, wallahi ka rabauta. Allah ya tanaji rundunar mala'iku in za su ga mutum 1000 a wurare daban-daban suna zikiri, in dai ba majalisi ne aka haɗu ba, to ba ruwansu da su. Wannan ba aikin su aka turo su ba. Su kawai yaltamisuna majalisar zikiri, suna neman ina majalis na zikiri. Dan kar wani ya ce ai majalis ɗin nan ana nufin ko da na mutum ɗaya sunansa majalis, ya san mutane da tarihi, ai ta larabci, ai ta larabci. Sai Allah ta'ala ya ce a'a, wannan majalis ɗin idan suka zo, sai Allah ya ce fa iza wajadu qauman, su kuma qaumu suna farawa daga mutum uku. In sun samu wata jama'a yazkuruna Allah, tunda aka ce yazkuruna Allah, kaga suna zikirin bai ɗaya tare suke yi. Sai su ce ku taho zuwa ga buƙatar, ga abin da kuke nema an samu, sai an yi shela duk ran da aka haɗu, duk ran da aka haɗu. Babu wannan a ce ranar juma'a ne kawai ko wata rana aka keɓe ko wani wata ba, duk ran da aka haɗu sai an yi haka. In sun samu za su lulluɓe su har sama, ba za su bar wata gaba tsakaninsu ba, za su lulluɓe su. Shi yasa da yawa waɗanda suke magana akan gyaran da'ira suna tuna wannan hadisin ne. Idan wani ya zo ya bauɗe da'ira ya yi wani wajen, sai a yi ƙoƙarin a janyo shi a matso da shi kusa. Hikimar janyo shi da matso da shi kusa, ana so ne ya zama ya yi tarayya da ma'abota haɗuwa ɗin nan domin mala'iku su lallaɓe su. Haka za su yi har zuwa sama. Idan suka gama, sai Allah ta'ala ya gana da su a sama. Ba dan an yi wa Allah muhalli a sama ba, a'a, domin nan ne dai wurin ganawarsu da Allah. Allah da yake ganawa da su a sama shi ke ganawa da mu a ƙasa. A ƙasan ma idan muka yi sama ba mu kusace shi ba, sai mun yi ƙasa sosai. Wasjud waqtan, yi kar ka doka kanka ƙasa sai ka yi sujjada tukunna ka kusace shi. Sai Allah ta'ala ya ce musu, ya kuka bar bayina? Su ce mun bas suna yin hailala la ilaha illallah, Mun bar su suna istighfari. A ruwayar Sayyidina Anas dan Malik, a ruwayar Bazzar, ya ce har salati ga Annabi ma suna yi, har karatun Qur'ani ma suna yi. Duk abin da hadisin nan ya faɗa, ban ga abin da ba a yi ba a wannan haɗuwa. Sai Allah ta'ala ya ce, wai duk wannan ibadar da suke sun ganni ne? Sai ya Ubangiji, ba su ganka ba. To waɗannan mutanen da sun ganni kwadaya za a yi? Mala'iku suka ce, to ai da ibada sai ta wuce haka, ai da sai ta fi haka. Su ganka su ba kai suke nema. To me suke nema? Suna neman aljanna ba. Allah ya ce sun ga aljanna, a ce a ba su ganta ba. To da sun ganta me zai faru? Suka ce ai da sun ganta da kwaɗayi za ta haka. Menene ba sa so? Ba sa son shiga wuta. Sun taɓa ganin ta? A'a. Da sun ganta fa? Suka ce ai da tsere mutan da za su yi haka. Ranar alkiyama duk wanda ka ji ɗan wuta, ran alkiyama duk wanda ka ji ɗan wuta, mala'iku ne suka kama shi suka kai shi. Fal yad'u nadiya sanada'u zabaniya. Duk wanda ka ji ɗan wuta, mala'iku suka kai shi. Shi kuma wanda ya shiga cikin wannan halka, waɗanda za su kai shi wutan su ne shaidun cewa Allah ya gafarta masa. Fa ushihidukum ya mala'ikati. Allah da kansa zai ce mala'iku na ku zama shaida, anni kad gafartu lahum. Waɗannan mutanen da suka haɗu suke zikirin nan dukansu na gafarta musu. Kaga nan alkiyama idan an kama wani rikakken batijja ne za a kai shi gidan wuta, su waye shaida sa cewa shi dan aljanna ne? Mala'ikun. Fa ushihidukum, ku zama shaida ta ko mala'ikuna, wannan mutanen na gafarta musu. A irin wannan ma'anonin da zaka ga ana cewa idan mutum ya mutu yana Tijjaniya za a ce dan aljanna ne. Hikimar cewa dan aljanna ne duka yana da alaka da fassarar ruwayoyin da suke nuna falalar abin da su. Ba wai kawai ana nufin mujarradin sunansa dan Tijjaniya shine yasa kawai zama dan aljanna ba. Abin da yake aikatawa a cikin ruwayoyi daban-daban an samu Allah ya ce ya gafarta duk wanda yake yin wannan abu. To Allah ya gafarta wa mutum, ina kake tsammanin za a ce ya shiga? Sai wani mala'ika cikin mala'iku ya ce, ya Ubangiji, amma ba dukansu ne suke zikirin ba. Akwai wani mutum ɗaya wucewa ya zo yi, sai ya ji suna yi, amma wannan mutumin ya Ubangiji ya rajulun kaɓa, wani mutum ne mai yawan saɓanka, ba shi da aiki. Akwai bambanci tsakanin kaɗi'u da kaɗa'u. Shi kaɗi'u zai iya laifin yau, gobe ba zai yi ba, amma shi kaɗa'u in yi da safe ma ba zai gaji ba, sai ya ƙara da rana, da daddare ma sai ya saki. To irinsa ne zai wucewa, shi kullum a cikin laifi yake, kaɗa'u mai yawan saɓan Allah, saboda fa'alu tana dilala ta kasara, abin da ake yawan yi. Sai ya zo wucewa sai ga suna yi, sai ya zauna tare da su. Shi baya zikirin, kawai kallon su yake. Sai Allah ya ce to ai har shi na gafarta, mai zama da waɗannan mutanen ai baya taɓewa. Har shi mai laifin, duk laifin mai yawa Ubangiji, Ubangiji kawai da kalli laifin ba, tun da ya zauna da wannan kawai na gafarta masa, ko sa shi, shi ma ku zama shaida ta, duk laifin da ya mun na gafarta masa. Kullum fa, gobe ma in muka zo wazifa sai an yi haka, jibi ma in muka zo wazifa sai an yi haka. To ɗan uwa, me za mu yi wa Allah in ba godiya ba? Kuma ka ga mutane Allah ne kawai a gabansu. Wannan bai ce Tijjaniya ta asali da muka sani, ita da ta asali wanda kawai kama sunan Allah yake sa su nishaɗi, ko ba ganga, ko ba ganga, kama sunan Allah yake sa su nishaɗi, har ake kallon su kamar mahaukata saboda tsabar rabuwa da Allah. Kuma shiga cikin irin wannan yanayin shi ne abin da yanzu kaga lokacin da ake zikiri, wani za ka ga hawaye zai yi, wani yana cikin nishaɗi ya fita daga wannan duniyar taku ya shiga wata duniyar.
Shine ma'anan utlu ma uhiya ilayka min alkitab wa aqimis sala inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la zikrullahi akbar. Idan ka zama ma'abocin wannan aikin, to ba abin da zai sa ma kyama sai saban Allah, saboda kullum kana kusa da Allah. Ba abin da yake kusatar da bawa zuwa ga Allah kamar zikiri. Wani lokacin mai zikiri yana shiga cikin wani nishaɗi da yanayi, Allah da ake jin tsoro sai kaga shi murna ma yake samu. Man ahabba liqa Allah ko ahabba Allah liqa'ahu. In za a je lahira ba tsoro ake ji ba, to shi sai kaga murna yake yi. Me yasa kake murna? Kawai zan game da masoyi na. Wane ne masoyinka? Allah. Duk sati ina ambatansa ba mu haɗu ba sai yanzu. Wallahi da yawan su abin da yake an yi wata kissa mashuriya ta ɗaya daga cikin almajanin al-uqala. Wani bawan Allah cikin magabata yana ibada, sai yake kuka, sai ga wani mahaukaci ya zo wuce ta kusa da shi, sai kusan toki sai ji shi yana cewa, ya Ubangiji, wutar ka nake jin tsoro, Allah kai ka sa ni a wuta. Sai kawai mahaukaci ya fashe da dariya. Sai da malam ya gama addu'a sai dai ya samu mahaukaci ne ce, kai mahaukaci, sai ka sa abin da nake kuwa? Sai ce, a'a, addu'a fa nake kar Allah ya ƙona ni. Sai ce, me kake tsoro ne? Sai ce, ni wallahi wuta nake jin tsoro. Sai ce, mahaukaci, kai baka tsoronta? Sai ce, ni wallahi ba na tsoronta. Sai to ai kai mahaukaci ne shi yasa. Bayan gashi ne Allah yana cewa fattaqun nar allati uiddat lil kafirin, ku ji tsoron wutar da aka kaga aka tanade ta saboda kafirai, kuma ka ce kai baka tsoronta? Sai ce, wallahi ni ba na tsoronta. To idan baka tsoronta me kake tsoro? Sai ce, ni da ka gani nan, kallon da nake yi wa wutan nan, wai waye yayi wutan ne? Yace Allah. Ni waye yayi ni? Yace mar Allah. Yace Allah yayi ta, yayi ni, kuma ji tsoronta? Wallahi sai dai ji tsoron wanda yayi ta. Yadda fa aka yi na aka yi, kuma ji tsoronta? Yace wallahi sai dai ji tsoron wanda yayi ta. Ai da ni da wajen da abu da ne ma'amurai ne, in ka ta kama ka shi yasa a kama ka, ashe shi ne abin tsoro ba ta ce abin tsoro ba. Kai ya ce ba na faɗa maka, ni gare ya tada na ran kiyama ma ya haɗa ni da ita akan ya tada na ran alkiyama ya kalle ne ya ce min, ya abdi fulan lima asaitani, ya kai bawa na wani, dan me kamun laifi? Wannan tambaya ta fi azabar wuta a gare ni. Allah da ya bani lafiya, ya ban ci, ya ban kunne, ya ban ido, ya ban kaza, ya dinga safo masa ni'imomi, ya ce na rasa abin da zan masa guziri da shi sai ranar alkiyama, sai saba masa. To ni da ya ce min dan me ka saba min, gara ma kafin ya min tambayar kawai ya kama ni. Tambayar ce ba na so. Ya ce saboda ba na so na saba masa. Mahaukaci sai ya bar mai hankali da tunani.
Ya fi mai hankali.
Sai ya bar shi cikin zumi, ya yi tafiyarsa, yana tafiya har ya yi gaba sai ya dawo. Sai ce, amma na manta ban faɗa maka ba. Ya ce, ka san ni da kai duk Ubangiji ɗaya za mu haɗu da shi, amma Allah da zan haɗu da shi bambanci na da ni da kai, ni yadda za mu haɗu da shi daban, kai yadda za ku haɗu da shi daban. Ya ce, menene bambanci? Ya ce, kai za ka haɗu da wanda kake tsoro saboda kawai kana kallon aka ga gunsa azaba za a ci. Ya ce, ni kuma wallahi babu ranar farin ciki irin ranar da za mu sadu da shi, don shi ne ƙololuwar abin ƙaunata. Iza niltu minka alwadda fal kullu hayyinun fa kullu allazi fawqa turabi turaba. In dai na same ka ya Ubangiji kana ƙaunata, to komai banza ne a wajena, dan duk abin da yake bayan ƙasar nan shi ma ƙasa ne. To da haka wasu ranar alkiyama za su tafi lahira suna ƙaunar ubangijin da suke ta ambato, yau ba za su haɗu.
Wani kuma zai haɗu da ubangijin da kawai ya tsoron kare kama shi da laifi ya sa shi a wuta. Kuma duka Allah za su fuskanta, kowa irin nasa matsayin ne. Na Allah yanzu wani zai dinga cewa to yanzu in ba hauka ba ma ya za a ce mutum ba zai ji tsoro? Shi fa wani a wajensa in ka cire wuta to Allah ba ni tsoro ba ne a wajensa. Ka jarraba yanzu yau a ce da misali fa nake, a kaddara a ce za a sake sabon wahayi, Allah ya ce ya yafe kawai wutar ma an shafe ta, kowa ma in ya tafi kawai aljanna za a sa shi, ya haƙura ba zai sa kowa a wuta ba, shi asaburu ne. Allah wani ya daina sallah kenan, wallahi wani ya daina sallah kenan. Wani Allah ya ce kawai dan ganin girma na daina mun laifi ba zan saka wata ba, wallahi shi kenan. To da haka yadda mutane ke ganin Allah ma yana da bambanci. Wannan tasa hanyar saduwa da shi, kar mutum yana tsammanin cewa yadda yake ganin Allah haka kowa yake ganin sa. Kawai kai kana ganin Allah ne a naka matsayi. Bayan Allah, Allah ya saka musu da alkhairi, sun raba addinin nan a maqamat. Wani yana maqamin Islam, kuma sun faɗi abubuwan da indicators da za su tabbatar da cewa iya makamin da kake kenan. Kuma sun ba da waɗanda za su nuna in ka tashi daga nan ka koma can ga mukamin da kake. Wani duk kumfar bakinsa iya makamin Islam yake, har yanzu bai je makamin iman. Duk abin da yake faɗa a makamin Islam, wani kuma duk abin da yake faɗa a makamin iman, wani a makamin isani. To wanda yake makamin Islam makami na ɗaya, mataki na ɗaya, matakan guda tara ne. To wanda yake a na ɗaya sai yake so ya fahimci maganar wanda yake a makami na tara, ta ya zai gane? To wannan ita ce rigimar da take cikin musulunci a yanzu. Sai mutum ya kalli wani gingime nan wani. Wannan ba ina magana a wajen ɗariƙa ba, a cikin ɗariƙa. Kana tsammanin cewa kawai in ka ji Shehu Tijjani ya ce kaza kawai kai ka gane me ake nufi. Ba ka gane ba kan ranka Allah. Tayu ba da kai yake ba. Tayu abubuwan su da yawa ana maganar rumuz ba ma rumuz ɗin ba, a'a makamin kawai. A baka ga manzon Allah da ya je Isra'i da Mi'raji ba, da aka yi tafiya duk komai an ba mu labari. Komai sai da aka ba mu labari, ya wuce gu kaza, sun gamu da wani, an tattauna kaza da kaza. Amma tun da aka ce sun magana fatadalla, daga na aka ajiye mu a gefe. Sai dai a ba mu labarin an haɗa, amma ba mai aka tattauna ba. Sun madana fatadalla fakana qaba qausaini aw adna fa awha ila ardihi ma awha. Ya kusance ya kuma ƙara kusantarsa. Ce da bayan Allah suka ce kamar yaya kusanci ba ɗaya ba ne? Ashe biyu ne, akwai dunuwi akwai duluwi. Dunuwi ka zo, duluwi kuma an neme ka cikin masoyi an rasa, wato kusanci na karewa. Shi yasa ya ce fa kana qaba qausain, sada hankalinka, gani gashi kamar faɗin baka au adna, ko ya fi haka. To zuwa iyayen iyaka ba za a faɗa maka ba. Da kuka haɗu ne kuka tattauna ba za a faɗa maka ba. Kawai ya yi wa bawansa abin da ya mai wahayi, menene ba za ka iya ɗauka ba. Shi ne za ba ga ma'aikin Allah idan ya zo yana faɗa sabansa, law kuntum ta'lamuna ma a'lam, da kun san abin da na sani, ai da dariyar ku kaɗan kukan ku da yawa, wato ba ku san abin da na sani ba, ku san abin da na sani. Kuma wannan baya nufin har su kansu sahabban, kowa zaka ga yana ibada, wani lokacin idan suka yi wani abu sai su fara kuka suna cewa sun ɗanɗani wani abu, amma sai su ji sun dawo baya. Ina yawan ba da misali da ruwayar Hanzala. Hanzala wanda ya game da Sayyidina Abubakar a ruwayar Abu Dawud, suna kan hanya, ya ce ma Sayyidina Abubakar da ya gan shi, Sayyidina Abubakar ya ce kwana biyu ba ma ganin ka gaban ma'aiki. Ya ce to Abubakar, me zan je ne gaban manzo Allah bayan na zama munafiki? Ya ce munafiki? Ya ce sosai. Na ya je maka cikin munafurci? Ce munafurci na ɗaya, idan ina gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai in ji ni cikin wani hali, amma da zaran na bar gabansa na je harkokin kasuwata, Na je na yi mu'amala da iyali sai in ji na fita a wannan yanayin, na koma wani yanayi daban. In ba munafurci ba a ce kana gaban annabi kana cikin wani hali, kuma bayan ka bar gabansa sai ka canza. Yace wannan shine munafurcin da na yi. Sai na baka ya ce to in dai wannan ne munafurci, to ai dukkan mu munafukai ne. Ai mu ma in muna gabansa muna jin ba a wani matsayi. Shi fa manzon Allah kenan. Sai kana gabansa ko ba komai kake ba, kawai zaka ji ka a wani matsayi. Yace mu je gabansa. Suna zuwa gun ma'aiki suka faɗa masa. Yace ai Hanzala ya ce ya zama munafiki. Manzon Allah ya ce subhanallahi, me mai da shi munafiki? Yace in yana gaban ka yana jin kansa a wani hali, amma da zarar ya barka kuma sai ya ji ya kuma wani hali daban. Ma'aikin Allah sai ya yi murmushi. Sai ya ce wannan halin da kake faɗa da za ka dawwama a cikinsa ko ka dawwama kana zikiri, to ai ba wai wannan halin ba, har sai ka zo kana gaisawa da mala'iku akan hanya, za ka wuce ka ga mala'ika ka miƙa mara hannu ku gaisa ka wuce. Yace walakin sa'atan fa sa'atan ya Hanzala, lokaci dai bayan lokaci, ba tashi da yake zuwa mukamin ba, ba sun kai mukamin ba, ba sun suna ganin mala'ikun ba, ba ga Imran bin Husayn nan ba a garin Basara, shi har in kana so ka ga ana hira da mala'iku ba ka je gidansa, kawai za ka ji ana hira da mala'iku da ya ɗanyi wani lalas, shi kenan sai daina ganin mala'iku, sai da ya daina tukuna sai mala'ikun suka dawo ci gaba da hira da su. Ga sunan za ka ji sahabi ya ce maka yana karatu a cikin bargar dawakansa, kawai ya ji fuka-fukai suna tashi, da ya daina faɗa ba aiki maza Allah ya murmushi, ya ce wa inna mala'iku su ne mala'ikun da a ce ka ci gaba da karatun nan, ba wai kai ba duk garin Madina washe gari sai kowa ya ga mala'iku ido da ido. Ashe yanzu duk Madina kowa ma ya kai muƙamin. Shi kuma wannan wani mukami na da abu biyu kawai ake kai shi, ko dai ka zama kana tare da ma'aiki ko ka yi zikiri. Law dumtum ala halikum wa fi zikri la safahatkumul mala'ikatu. Ko da zikiri ko da zama gaban ma'aiki. Shi ko zama gaban ma'aiki a yanzu in dai ba manyan rijalai masu tafiya irin tasu ba, ai irin mu ka sai dai mutum ya ce ya je ziyara Madina ya dawo. Da haka ‘yan uwa, na tafi cikin al'amarin zikirin nan da na same mu a ciki, wallahi abu ne mai daɗi. In ka fito yanzu muna shigowa cikin nan, ana fara zikirin nan muna cikin wannan nishaɗin, duk mun manta da matsalolin Najeriya, mun manta da matsalar man fetur, mun manta da matsalar cefane, mun duk wata rigima mun manta da ita ko. Amma in mun fita cikin wannan yanayi muna fita waje, to a personal azwaj wa di'ati ko mun haɗu da iyalai, mun haɗu da harkokin rayuwa. Yanzu zaka fara jin an ce farashin abu kaza ya tashi ya koma naira kaza. In mun dawo zawiya ko mun rabu da shi a wajen zawiya, mun gode wa Allah. To kun ga a wannan arziki ne babba. Kuma a wajen bayan Allah shi ne dai mafi girman abin da ake so ɗin. Mutum ya zama yana da wani lokaci na saduwa da Allah. A yanzu gashi daga mafi girman abubuwan da aka ajiye mana na shirye-shirye idan watan Ramadan zai shigo, shine ajiye mana watan Sha'aban. Yau muna 8 ga wata, rana ita yau muna nawa ga wata? 15 ga wata. Ranar Juma'a mai zuwa, kai Allah mun gode maka, ranar Juma'a mai zuwa daidai faɗuwar rana, daidai lokacin da muke nan muna da la ilaha illallah, shine lokacin da za a ɗauki ayyukan bayi na shekara gabaki ɗaya. Ayyukan bayi na shekara tun daga 16 ga watan Sha'aban na shekarar da ta wuce zuwa Juma'a mai zuwa shine za a tattara ayyukan bayi. Allah yana karɓar ayyukan bayi kullum sau biyu, da safiya da maraice. Sannan yana karɓa ran Alhamis kullum daren Juma'a, ran Alhamis da zarar rana ta faɗi za ka yi aikin sati. To daga nan kuma sai na shekara. Shi na shekarar shi yasa bayan Allah idan an ce Sha'aban ya kama, to tun daga nan waɗansu irin su Jabir bin Abdullah, su Abdullah Ibn Umar, har harkokin kasuwanci ma rabewa suke.
Saboda ana shirin shiga Ramadan, don haka duk wata ibada sai a fara rihazal ɗinta. Shine za ka ga ana yawan azumi, ana yawan zikiri, ana yawan salati, ana yawan istighfar. Shi kam sai da tuna Ummu Salama ta ce annabi bai taɓa yin azumin wata biyu a jere, bai taɓa yin azumin wata biyu a jere ba, sai watanni guda biyu kawai, watan Sha'aban da watan Ramadan. Idan an zo yau mai shakki ana gobe za a ɗau azumi, to manzo Allah yana hutawa, washe gari kuma sai ya ɗau azumi na watan Ramadan. Dan haka dagewa da ibada tun daga cikin watan nan manzon Allah yake fara shiryawa. Shi da kullum ma a shirye yake sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Usama ibn Zaid ya gan shi yana ta'azzi, ya ce ya Rasulullahi, kullum watan Sha'aban ya kama sai mu ga kana ta'azzi. Yace baka san wannan watan shine watan da ake daga ayyukan bayi ba? Wa ahbabtu an yurfa amali wa ana sa'im. Ni kuma ina so in za a ɗaga nawa aikin Allah ya ga ƙarshen abin da na yi na ƙarshe, ina so Allah ya ga an rubuta an same ni ne ina azumi. Shi yasa yake azumi mai yawa a watan. Domin kuma mun gode wa Allah, insha Allah shekarar nan za a rubuta aikinmu na ƙarshe in Allah da muna azumi muna zikiri, tunda a daidai lokacin da za a rufe littafin shekarar a ɗauka a kai, a daidai lokacin muna zikirin Juma'a. In Allah ya yarda. Da haka ƴan uwa, shirin Ramadan lallai yana da alaƙa duk abin da ka san za ka yi. In ka san kana son ka yi saƙon Ƙur'ani a watan kuma a shekara ba ka yi ba, to ka dage tun daga yanzu ka fara karatun Alƙur'ani, ka fara da haza. Shi Ramadan ɗin nan za mu tunkare shi ne da abubuwa kamar haka. Na ɗaya, mu tanaji Ramadan da abubuwan da za mu yi hidima, saboda wata ne mai albarka da duk wanda yake son samun rahmar Allah to ya yi tanadi kafin Ramadan. Tanadin ko shi ne tanadin ciyar da bayan Allah, tanadin taimakon al'ummar manzan Allah, saboda kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwada nas wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan shine yalqahu Jibril. Manzan Allah ya fi kowa kyauta, ya fi kowa baiwa, ya fi kowa sakin hannu, in ji Abdullahi ibn Abbas. Lokacin da manzon Allah ya fi sakin hannu, shi kowace jama'a cikin sakin hannu yake, saboda kowa yana kwana da kuɗi a gidansa, shi manzon Allah bai taɓa kwana da kuɗi a gida ba. Wai ya ajiye kuɗi don gobe baya yi. Shi ne kullum ina yawan bayar da ɗan uwa misali na ce, mu in kana da isasshen kuɗi sai ka yi barci hankalinka a kwance. Musamman in akwai kuɗi a account ɗinka, store ɗin gidanka akwai isai wadataccen abinci, sai ka yi barci sosai hankalinka a kwance. Amma idan ba ka da kuɗi, ka dinga tunani kenan, ka dinga tunanin yadda za ka yi rayuwa kenan. Shi ko manzon Allah inda kuɗi a gidansa to ba zai iya bacci ba. In ka ga ya kwanta ya huta, to duk abin da yake gidan ya ɗauka ya baya. To amma idan aka ce Ramadan ya zo, Allah dan Abbas ya ce ina iskar nan irin ta bayan asuba, duk zafin da ake a gari idan aka ce asuba ta yi, za a saki wata iska wanda sai ta ratsa ko ina. Duk yadda ɗaki yake da zafi za ka ji sai ta ratsa cikinsa. To haka manzon Allah yake. Idan watan Ramadan ya kama, alkhairinsa sai ya ratsa ko ina, kyautarsa sai ta shiga ko ina. Musamman ‘yan uwa, tsarin ciyar da mutane a watan Ramadan. Yana da kyau ne shi wata irin garaɓasa ce Allah ya ajiye mana. Ciyar da mutane, shayar da mutane, ka shirya buɗe baki. Ga dai su Malam Yunusa Qabilatul Mahabba. Kabila tana da tsarin watan ma gaba ɗaya ta sa mai suna Shahrul It'am. Kuma tana da wani tsari da ta mai suna da one to feed one. Wato ni in shirya Watan Ramadan mai kamawa, aƙalla a kowace rana za ka samu mutum ɗaya ka ciyar da shi abincin buɗe baki mai mabukaci wanda bai da abinci. Wannan abincin da za ka ciyar da shi, in ya karɓa ya ci, ya zama kai ka ba shi abinci ya buɗe baki, to daidai yake da a wannan ranar ka yi azumi biyu. Duk ladan da Allah ya baki sai ya baka. Shi ba za a rage mai ɗigo ba, kai ba za a rage ma ɗigo ba. Kuma ka san girman ladan azumi. Ubangiji ta'ala ya ce kowane aiki na ɗan adam nasa ne, don haka lissafin aikin a lissafe ce, ya ce banda azumi. Kullu amala ibn adam lahu illa saw wa ana ajzi bihi. Dukkan wani aikin ɗan adam nasa ne banda azumi. Azumi Allah ta'ala ce nawa ne, ni zan biya. Don haka idan aka yi azumi, inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighayri hisab. Wato yadda mutane suka yi haƙurin ƙin ci ƙin sha suka kame a watan Ramadan, haka in an zo ba su lada. Yanzu a ba da sakamakon azumi, Allah kaɗai ya san abin da ake bayarwa. Duk wanda ya ce ma idan aka yi azumi ga lada kaza ake bayarwa, to ya yi wa Allah shi shi. Sai dai kawai abin da ake so siyamul sawabul amal, in ka yi aiki za a baka lada kaza. To wannan ciyarwar ita kuma idan ka yi, ya zama ka yi azumi biyu kenan. Yanzu duk wanda yake da niyyar wannan Ramadan din yana so ya yi azumi a 58 ko 60, idan 30 za a yi, in ka ciyar da mutum sau 30 to ka yi azumi 60 kenan. In 29 za a yi, ka yi azumi 58 kenan. Idan ka ciyar da mutum 10 kullum, daidai yake da a shekarar ka yi azumi 300 kenan. Idan Allah ya ma arziki, kullum kana iya ciyar da mutum 100, daidai yake da a shekarar ka yi azumi 3,000 kenan. Azumi 3,000 kai kadai. Haka za a rubuta ma a cikin littafin. Haka yan uwa mu shirya. Mu shirya kowa gwargwadon ikonsa, ka shirya cewa iya ta kare ɗin da za ka iya yi. Wannan kamfen ɗin muna yi, kowa ya zama ya shirya cewa wannan shekarar zai ciyar da aƙalla mutum ɗaya lokacin shan ruwa. Almajiri ne, a'a wani mutum ne makwabcinka gajiyayye wanda ka san ba za a iya dafawa a gidansa ba, idan an dafa daga gidanka a kai masa, ko abin da ya kama da haka, ko kuwa a'a da kenan a bariki ake wasu ma a wuraren da suke sai ka ga ba wadatar almajiran da za su ba wa ɗin ko makwabtan da za su ba wa ɗin. To ai a can a gida kuma ƴan uwan duk wanda ka gani a Abuja zai wahala a ce dama ɗan Abuja ne, akwai inda ya fito mafi aksari. To inda ka fito ɗin nan akwai mabukata, ka zo kana kasuwanci a nan ka dinga shiryawa ɗan abincin kwano ɗaya da za a dafa kullum a gida a raba wasu adadin mutane, sai ka je ka lahira ka ga an rubuta ma azumin shekara 50,000, 30,000. Kai kuma ka san gaba ɗaya a duniya bai fi shekara 80, 70 kai ba, amma shekara 30,000, 50,000 kai azumi. To ta yaya? Ta hanyar ciyar da mutane. Haka mu shirya wa Ramadan da wannan salon. Kuma zan faɗa mana wani abu, shi ciyar wannan da taimako, ita ba aljanna nan da ake ta magana an fi samun ta hanyar taimakon al'umma. Aljanna ba an fi samun ta hanyar taimakon al'umma. Wani zai tafi tun daga farkon Ramadan ne ta kiyamun laila har ƙarshe. Wani rana ɗaya zai je ya ciyar da wani, wannan rana ɗaya da ya ciyar da wani shi kenan, sai ka ga wancan mai kwana 30 ɗin bai samu abin da ya samu ba. Sosai shi Ubangiji a cikin aikin tausayi da jin kai, rahamarsa tana da yalwa da faɗi. In dai karuwa a hadisi mai inganci ta ga kare yana jin kishin ruwa a bakin rijiya, ta sa kwabashu ɗinta ta ɗebo ruwa ta bashi ya sha, iya abin da ta yi kenan a rayuwarta, ta rasu tana karuwanci, amma Allah ya gafarta mata. Ashe idan har karuwa Za ta taimaki kare, Allah ya gafarta mata. Ina muminin da ya taimaki ɗan uwansa mumini, ya ciyar da shi ko ya shayar da shi. Za ka ga in ka ji manzon Allah yana cewa sahabbansa, ku je ku yi abin da kuka ga dama, in ka je na faɗa wani sahabi haka, to dukiya ya saka, dukiya ya saka. Sai na Usman lokacin da aka zo garin Madina, manzo Allah ya ce ina ne ruwan sha mai daɗi ake samu? Sai aka ce sai an je bi'ir mata. Ya ce ina ne bi'ir mata? Suka ce wata rijiya ce ta wani Bayahude, ruwanta ya fi kowanne daɗi. Sai Allah ya ce ya za a ce ruwan shan mu mai daɗi yana hannun Yahudawa? Wane ne zai samar da wannan rijiyar ya iya siyanta ne kuma lamuncewar gidan aljanna? Sayyidina Usman Ibn Affan ya ce gani. Ya je ya samu Bayahude ya ce sai damar rijiyar nan. Ya ce ka taɓa ji an sai da rijiya, ta yaya zan sai da ma ita? Ya ce kawai biya ka kuɗi ya zama tawaci. Suka yi tai da shi da ƙyar, sai ce sai zan sai da ma rabi. Sai na wasu ce ce ake sai da rabi? Ya ce ya zama yau ɗiba na ne gobe ɗiban ka. Sai ce na rijiyar gaba ɗaya ba ta fi dirhami 2,000 ba, amma sai ce rabin ma kawai dirhami 8,000. Sai na Usman ya tattaro dukiyarsa dirhami 8,000 ya bawa Bayahudi, shi Allah ya ba shi yayi. Bayahude ya yadda. Sai na Usman sai ya ce ma ake an saida min rabi nasu rana ta duk musulmi ya je ya ɗebi ruwa kyauta. Shi abin da ma ke ce wanda ya siya kawai ya lamunce mar gidan aljanna. To shi kuma sai ce bayan siyan ya ba da wannan ranar ga dukkan al'umma, ba a ce ba Yahude ba, ba a ce musulmi ba. Sai ya zama kowa idan yana buƙatar ruwa a rijiyar nan sai ya je ranar Sayyidina Usman sai ya ɗiba. Idan ranar da Yahude ta zo, yadda ya zauna tun daga safe haka zai ga dare, ba wanda zai zo. Sai ya samu Sayyidina Usman sai ya ce masa to rabin ma na siyar ma. Sai ce ni ko ba zan siya 8,000 ɗin ba, sai dai ka rage. Sai ya ce to nawa za ka siya? Sai ka na siya dirhami 4,000. Sai ce na siya ba. Sai ta zama gaba ɗaya ta Sayyidina Usman ce. Sai Sayyidina Usman ya zo ya ce manzon Allah na sayi rijiyar nan gaba ɗayanta. Ma'aikin Allah sai ya ce ma darra Usmanu ma fa'ala ba'da al-yau. Duk abin da Usman ya aikata bayan yau ɗin nan in dai na saban Allah ne to ba zai cutar da shi ba har abada. Wato kamar ka je ka duk abin da ka ga dama, tun da je kai wannan to ka je ka kawai. Sun sabai da aka masu irin wannan zamani da kuma ƙara zaka dantse suke wajen ƙara kusantar Allah. Ba wai ne gaba za ka yi ka ce kawai tun da an ce komi ba komi ba ne to zan yi komi ba komi din ba. Haka Abdurrahman bin Auf aka ce wa zai kai abinci gidan sarki na Fatima. Abdurrahman bin Auf ya ɗauki abinci da yawa ya kai. Da ya kai manzo Allah ya ji labari, sayyidina Rasulullahi da ya gani sai ce masa kafaka Allahu amra dunyaka wa amma akhiratuka fa ana da hada minhu. Tunda kai wa Fatima haka ka kai mata abinci mai yawa, ka je ka duniya ka Allah ya isar maka ita, amma lahirar ka kam ni ne zan biya ka. Kai magana a nan ba. Duniya Allah ya isar maka, amma lahira kan ni ne zan biya ka. Lahira ni ne zan biya ka. Ya fana. Ai lahira manzo Allah kawai ya biya ka. Na duk wanda ka ji an ce ran kiyama an bashi da Allah, ko wancan majnunin da ake cewa majnuni, ai da haka da irin su Maulana Sheikhul Islam ba ne. Ai da ya faɗa masa ƙofar rada'i ƙofar rahama kawai ka kama manzon Allah. In ka je garin kiyama ka ce kana jiran Allah sai ya ba hisabi, ai an samu damuwa. Haka manzon Allah ya faɗa. Ya ce rana ya ce duk wanda kika ji an ce za a bar hisabi ran kiyama to ta ɓaci. Kawai dan wutan. In dai kaje kun fara hisabi da Ubangiji ran kaza ga wata kaza sallah nawa kai, to kawai ka fara shirin tafiya wuta. Na gani ce to littafin fa ita ai wannan arbu ne, buturo da aiki ne. Ai ran kiyama kawai wanda duk ban kama hannunsa na kai shi aljanna ba to dan wuta ne. Allah ka sada mu da manzon Allah. To ana samun wannan ne cikin hidima, ka hidimta wa al'ummarsa, shi zai kama ka. Ana ta waƙa, mutum yana waƙa yana ya manzon Allah ka kula da ni, ka ji wasu suna cewa a sai dai ka ce Allah.
Hai irin alkiyama ake magana, ya akramar kal imani man aluzu bihi siwaka inda hudul lahadis al'alami. Wasu na cewa ai Imamu Busiri ran alkiyama yana faɗan wannan baitin ya kafirta. Kiyama yake magana. Ran kiyama in ban kama ka ba Rasulullahi, ba zan kama? To wa za ka kama? Shi ya Annabi Adamu ya ce maka ba zai iya ba. Kun ce Annabi Nuhu ya ce ba zai iya ba. Annabi Ibrahim ya ce ba zai iya ba. Kowane annabi ya ce ya yi wani laifi, ya yi wani tarko aula. An zo wajen Annabi Isa ya ce shi ne ban ma bai ba. Shi ya ce bai taɓa yi wa Allah laifi ba. To je kama da ka cece mu, ya ce ai Ubangiji ne yau ba za a iya ganin sa ba. Dan ya yi fushin da yau ba mai tinkararsa. Amma zan ba ku shawara. Maganar ba wai ta kayi laifi ce ko baka yi laifi ba. Magana ce ta kawai yau Ubangiji ya yi fushi. Idan kuna son rahamar Allah, mutum ɗaya za ku samu, shi kaɗai ne zai iya rarrashin Ubangiji. Al'umma gaba ɗaya za su ce wa Annabi Isa, faɗa mana wa za mu samu, ce ku je ku samu Annabi Muhammad. Ahlan bi shahri sayyidi li ahmarin wa aswadi man hadha sabqa as-subdali yawma i'tizar ar-rusul wa qad kafaha kullaha a'ba'aha wa kallaha bi qawlihi analaha inda ishtidad al-wajal fa ya laha min khutba jawabuhu fil hutba min rabbih saltuba washfa ladaina tuqbal. Kowane annabi yana fakewa yana ni ba na yi kaza, ana zuwa gaban manzon Allah ana fara mar kirari, anta nabiyullah, anta habibullah, anta kaza. Sai ce wai menene buƙatar ku ne? Ko ma me kuke nema yau ni ke da wannan abun, ku faɗa min ni ke da. Har ma ya ƙara masa ya ce in ba ku san da ba ana sujudu wani bani adama, duk wani ɗan adam yau ni ne shugabansa. Ko annabi Adam da wanda ba Adam ɗin ba yana ƙarƙashin tutata. Me kuke buƙata? Su ce misali, su ce ku saurara, kowa ya zuba min ido, kowa ya zuba min ido. To ya za ka yi ya Rasulullah? Kawai sai ya je ya samu wata farfajiya, kai Allah, manzan Allah, manzan Allah. Kawai farfajiyar shi kadai aka, shi kadai zai je duka wannan farfajiyar ya sujjada da mala'iku da mutane da aljannu da dabbobi da tsuntsaye, kawai kowa zuwa masa ido yake ya ga yau ya ake bautar Allah. Ya duka ya yi sujjada ya yi wa Allah kirarin da ba a taba masa irinsa ba, dan a tabbatar wa dukkan halitta huwal abdu haqqan. Ba ce masa ake liman ba, to yau ba babu, shi kadai ne bawa. Ko mala'ika yau ba a buƙatar sujjada sa, shi kadai ya sujjada, kowa ya tsaya kalle shi ga yadda ake bautar Allah. Sai ya gama wa Allah kirari, Allah ce daga kanka nan roƙi abin da kake so zan baka. Sai ya Ubangiji bayi a ruwayar Tabara ne sai ya ce masa fassa share ne rabbi, sai Ubangiji na tambaye ni shawara, bayin ya za a yi da su, bayin ya za a yi da su? Na ce masa bayinka ne ya Ubangiji, bayinka ne. Sai ce to ka je ka ceci wanda za ka ceta, sauran ka bar su. Shi ne za a yi wannan ɗiban farkon wanda lokacin da ya faɗa gaban Sayyidina Umar, ma'aike ce sai shi ne kama hannun mutum 70,000 ɗin da zan yi. A ruwayan Imam Ahmad, Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullahi, ya 70,000 kawai? Ya ce mutum 70,000 ɗin, duk mutum ɗaya idan na kama sai ya kamo 70,000 shi ma. Ya ce shi ma shi kenan. Ya ce a su ma wancan ɗin kowanne na kama sai shi ma ya kamo 70,000 duk ɗaya. To shi ne wai magana da zaka ji Maulana Shekul Islam yake yana cewa in Maulana Shekul Tijjani ya miƙa hannu, ai ana maganar misalai ne, wannan kamun kamu ɗin ne ake yi. Allah ka sa muna cikin saboda farko. To dan haka ƴan uwa mai tanajin kayan hidima. Ka san mu maudu'in mu haka, in dai aka ga magana manzon Allah sai mun sauka a shalda mun ɗan ƙara bayani ko da ke cinyewa hanyar ai gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Bayan wannan mu tanaji Ramadan da ayyuka na ibada. Bayan Allah aka ce Ramadan yayi, kamar Imamu Malik, duk yadda Imamu Malik yake da son hadisi da yadda yake girmama shi, ana cewa Ramadan ya kama sai ya naɗe dukkan da duma ba da karatu da majalisi, sai ya koma gida. Kullum karatun Alƙur'ani yake, saboda watan watan Alƙur'ani ne. Ina ba ɗan uwa shawara, wanda ya san ya sauke Alƙur'ani ya an ba shi da wani uzuri.
Ba abin da za ka yi na ibada sama da ka dinga karatun Alƙur'ani, dan shi ne abin da manzon Allah yake. Idan ka san baka haddace Alƙur'ani ba, ka samu wata sura mai falala kai ta karantawa, kamar qul huwallahu. In ka san baka haddace Qur'ani ba, kawai ka zauna a masallaci ka dinga qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kai tai ba adadi. Wata rana hadisi na nan cikin Muwatta, manzo Allah ya ga wani sahabinsa iya abin da ya iya kenan ya dinga yi. Suka wuce da shi da Abu Huraira, yana ta qul huwallahu ahad, qul huwallahu ahad. Sai Abu Huraira ya ce, ya Rasulullahi, wannan mutumin ina ma ya samu wata sura ya dinga qul huwallahu kawai. Manzo Allah ya ce, kai ko da wannan qul huwallahu da yake ta yi tun daɗewa har an bashi aljanna bai sani ba. Har an bashi aljanna bai sani ba. Sai Abu Hurairah ya ce, kamar in koma in ce wa mutumin ya kuma ya baka aljanna tun daɗewa. Ya ce, amma ina tsoron idan manzo Allah ya je gida aka ci abinci bana na kuma babu inda zan ci abinci, sai na zaɓi in ci abinci da manzon Allah ya fi min dan yi wannan albishir. In na je lahira ya ta da labarin an bashi aljanna bai ba sunansa ba labarinsa, saboda shi Abu Hurairah shi kadai ne a wajen, shi bai je ya same shi ba, kuma babu wani wanda ya je ba shi labari. Da haka shi wannan sai an je lahira ne za a san an ba shi aljanna. Da haka yan uwa ina ba da shawara, ko an ko izu ɗaya ka iya Qur'ani kai ta maimaita shi, kai ta maimaita. Sannan bayan nan akwai manya-manyan abubuwa. Ai a duk da kalmar sirrin azumin shine abin da zan rufe da shi, wato sun akwai abubuwa waɗanda an tsara su in dai ka riƙe su, abu ɗaya ne aka faɗa musu. Misali, man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambihi. Man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ko ma taqaddama min zambihi. Man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambihi. Kaga abu uku ce. Idan ka yi azumin Ramadan, in dai ya karɓi, to duk zunubin da kai, in dai kana da wani laifi Allah ya yafe maka. In ka samu qiyam ta Ramadan, sallar tarawih da ikhlas, duk zunubin da kai an gafarta ba. In ka samu Lailatul Qadr. Don haka akwai buƙata misali waɗannan ibadun ana yin su ne da kyakkyawan niyya. Da yawa wasu na ɓata ibadarsu da wasa da fashion da wasu abubuwa. Karka je kiyamul layl dan ka burge wani ko dan wani nishaɗi ko abin da ya kama da haka. Gara in ka san wani nishaɗi zai kai ka ka keɓe kanka, ka yi dan Allah, ka yi dan Allah, a nufi Allah da aiki. Da haka akwai buƙatar mu yawaita nafilfili a cikin wannan daren. Abin da zan rufe da shi, na ga lokaci ya ja, shine sirrin azumi gaba ɗaya. Me yasa ake yin azumi? Azumin nan na Ramadan ana yi ne don tsoron Allah mu ya karu, don tsoron Allah mu ya karu. Ya lazina amanu kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Dan haka samara ta azumi shine samun tsoron Allah. Har kamewa din da aka ce ai, da aka ce a kame daga ci, daga sha, daga abubuwa da yawa, duka ana yi ne don ka samu takawa, don ka samu takawa. Wannan takawa din tana da alaka da yadda baka ci, saboda shi ɗan adam yawan ci yana ƙara mutum yawan majina, yawan ci yana haifar da kasala. Kullum himma tana ƙaruwa ne a karanta ci. An fahimce ni ɗan uwa? Kullum himma tana ƙaruwa ne a karanta ci, amma yawaita ci yana haifar da kasala. Baka ga Ɗaluta da zai je faɗa da Jaluta ba, da ya taho da mutanensa, falamma fasala Taluta bil junudi qala inna Allaha mubtaliikum bi nar wa man shariba minhu falaysa minni wa man lam yat'amhu fa innahu minni illa man iktarafa ghurfatan bi yadihi fasharibu minhu illa qalilun minhum falamma jawaza huwa wal ladzina amanu ma'ahu qalu la taqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudihi. Da ba sun taho za su iya yaki, sai ya ce musu a gaban ku ga ruwana, duk wanda ya sha baya tare da ni, wanda bai sha ba shine nawa. Sai dai wanda ya ɗan ɗebi kaɗan da hannunsa, kuma sun taho suna cin kishin ruwa. Shaidan kuma ya ƙawata ruwan, ya yi sanyi, ya yi haske. Da suka zo tsallakawa suka ce wannan karatun na Ɗaluta ba za mu gane.
Kawai sai suka yi ta ɗiba, sai mutum ɗan kaɗan a cikinsu su ne ba su sha ba. Ana shan ruwa da kowa, dama sun taho yaƙin za su, amma suna shan ruwa da suka game da rundunar suka ce kai, gaskiya yaƙin nan ba za mu iya ba, a canza shawara, yaƙin nan a canza lokaci, a canza shawara, amma ba za mu iya ba. Me yasa suka ce ba za su iya ba? Saboda sun sha wancan ruwa. Shi yawan ƙoshi yana rage himma ne. Waɗanda suka zama ɗan kaɗan ɗin da ba su sha ba, kaga ai sun rabu, da sai su ƙara tsorata, amma sai zama himma su ta ƙaru. Sai suka ce kan min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah Allahu ma'a sabirin. Kuma haka ya faru, fa hada mu'min bi iznillah wa qatala Dawud Jalut. Sai gashi an yaƙin an yi nasara. Annabi Dawud yana ɗan shekara 12 kawai ya ɗau dutse ya dokawa Dawud, shi kenan yaƙi ya ƙare. To shi kullum azumi ana yin sa ne domin gafalar mutarau. Haka daga lokacin da ka kayar wata azumin watan Ramadan, gafalar ka ta ragu, tsoron Allah ka ya karu, to lalle azumin yayi. Idan kuma ka ga tsoron Allah ka bai karu ba, to ka tuhumi yadda kai azumi. Me yasa? Da yawa muna azumi amma muna mantawa, akwai abubuwan da ya kamata mu kaurace musu. Mutum yana azumi, yana zagi, yana ƙarya, yana maganganu marasa daɗi. Ruwayar Muslim, man lam yada qawla zur falaysa lillahi hajatun min an yada ta'amahu wa sharabahu. In dai ba za ka bar sakin baki kana faɗin zurba, kana faɗin abin da kaga dama, manzon Allah yake Allah baya buƙatar kishin ruwanka, baya buƙatar yunwarka. In dai bakinka zai ta faɗin zar abin da kaga dama, to Ramadan zai shigo, za ka yi ta yin azumi amma wahala kawai kake sha, ba abin da Allah zai baka. Haka mai yawan zagin mutane da yin ƙarya, manzon Allah ya ce mai azumi fala yarfus wa la yafsuq, wato kar yayi faɗin alfasha, kar yayi magana ta fasikanci. Wa in sabahu ahadun falyaqul inni sa'im. Idan ana azumi ko da wani ne zai zo ya zage ka, ya yi ɓatanci gare ka, to ka kame. Waɗansu idan mutum ya zo yana zagin wani, sai ka daina ce masa inni sa'imun. Ba wai ana nufin ka dinga faɗa inni sa'imun ɗin ba ne, ana nufin falyaqul inni sa'imun ɗin yayi aikin da zai nuna shi ɗin azumi yake. In an zage ka karkara ba. Amma ya zama kana azumi ka zagi wancan, ka ci mutuncin wannan, a yi musu da kai a can, to lalle akwai matsala. Kalma ta ta ƙarshe, azumin bayan Allah shine azumin da zai zama ido yana azumi, kunne yana azumi, baki yana azumi, duk gabanka suna azumi. Idanka zai yi azumi ta hanyar idan Ramadan ya zo, duk abin da Allah baya so ba idanka ba zai gani ba. Da haka akwai buƙatar mu ƙaurace wa social media. Me yasa na ce a ƙaurace wa social media? Idan dai za ka hau Facebook, TikTok da sauran handles na social media, za ka dinga cin karo da kotuna na batsa marasa kyau. To hanyar ƙaurace musu ita ce ke za ta taimaka maka wajen kasa isa zuwa ga wannan abin, don ba dole ne sai ka rayu da su. Amma idan har za ka buɗe kuma ya zama idanka ya kai kan hotunan batsa da bidiyo na batsa, ka ce ai wallahi ban yi niyya ba, kawai faɗo min yayi. Ai buƙata kawai shine kai ka kai kanka, tunda ka san idan ka je za ka gani, za su turo ma ba za su fasa ba. Kuma idan watan Ramadan ya yi, masu aikin alfasha ɗin nan ƙara yaɗa bidiyo suke na alfasha. Wannan nawa muminai azumin su. Akwai wani bawan Allah da muka taɓa magana da shi, aka yi wani abu na aka ce masa ya je ya ɗauko abin a Facebook, sai ce ai na fi shekara kaza ba na Facebook. Me yasa ba ka? Ya ce ai ni tun da na buɗe Facebook wata rana na ga an zagi manzon Allah, to daga lokacin da nace to Allah bai ɗora mun sai na yi shi ba. To da haka ko ba za ka daina Facebook da TikTok ba da sauran abubuwan da ake baɗala a cikinsu, to iya watan Ramadan ka ɗan ƙaurace musu, musamman lokacin da ya zama akwai azumi a bakinka. Ka koma in ma za ka yi amfani da irin waɗannan kafofin, to ka koma kana mu'amala da pages na malamai da suke ilmantarwa da kuma wuraren da ka san kafofi ne na alkhairi, ba laifi za ka iya amfana da su. Amma lalle mu kiyaye harshen mu, mu kiyaye kunnen mu, mu kiyaye idaniyar mu, Mu kiyaye farjinmu, mu kiyaye duk wani abu da zai taɓa imaninmu a cikin watan Ramadan. Wannan shine azumi irin na bayin Allah. Na san na tsawaita, na kuma cika ku da magana da yawa. Ubangiji Allah ya karɓa mana, Allah ya kai mu Ramadan lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya ba mu ikon ciyarwa a cikinsa, Allah ya ba mu ikon taimakon al'umma a cikinsa, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ƙara mana ƙaunar Sayyidina Rasulullah. Waɗanda suka shirya wannan zama bisa kyakkyawan zato, Allah ya saka musu da alkhairi, irin su Malam Yunusa da su Malam Muhammadu Misbah Liman da sauran dattijai na zawiyoyi gabaki ɗaya, Allah ya saka musu da alkhairi, da dukkan shekunan mu gaba ɗaya, Allah ya ba mu albarkar su. A nan nake ganin zan dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masha Allah, jazakumullahu khairan.